Ka ji mana. Bidiyon nan bai yi ba. Mu a Hausawan mu, ka gane, maganan mu ga abubuwa free follow irin wannan, gaskiya is new to us.
Na yarda it's new to you, but ki ga mai inda aya ko hadisi ta ce malam Bahaushe kada ya yi abu kaza, amma sauran wani musulmin da ba Bahaushe ba ya yi abu kaza.
Kamar ya? Ai kai kanka ka san abun da kake yi dama bayi da kyau, kuma kai kanka ka san za a yi magana, kuma kai ka san kana da zunubi a wannan abu. Mu ba mu ce maka wai, ka gane, we are good person ba. Wai jiya na fara magana akan ka, wai wani yana cewa ke ba kya saka kayan maza. Yes, I'm not perfect, kana ji? Kowa yana da zunubi, amma idan ka ga wani zunubin sai jikinka ya wannan. Wallahi da na ga bidiyon, na rantse maka sai da tsika jikina ya tashi.
To wallahi
wani abu ba take ta wani wannan gatan abu ba abu ba.
Kina ji Aisha, ni kawai abin da nace, duk wanda baya so, ni fa ban ce dole sai ka kalla ba, duk wanda baya so kada ya kalla kuma zai
Dole ne ai za mu kalla irin wannan abun, ka gane, dole zai zo FYP mu.
Dole za ku kalla?
Dole za mu kalla to tun da ka riga da ka yi posting din shi ai.
Wallahi sai na yi, tunda dole za ku kalla.
A to bai kamata ba gaskiya. Mu dai kawai ka daina wannan bidiyon da abun da za ka yi.
To yanzu dan Allah maganar ki akwai adalci a ciki?
ka yi da turanci.
Tsaya, yanzu maganar ki akwai adalci a ciki? Dole idan kai za mu kalla, amma kada kai. Make it make sense.
To tsaya mana, mun shigo TikTok tsakani da Allah muna scrolling. Mun ci karo da kai. Amma in ka duba bidiyon, liking nawa ya samu? Har yanzu liking 6,000 ne.
Wanne?
Kuma ka san mutane dubu nawa suka kalla?
Wanne?
Bidiyon da ka karkada musu abubuwan.
To amma kuma akwai liking, akwai views. It doesn't matter whichever one you give me. If you like, ki bani like. If you like, just watch. If you watch, that's all. As long as za ku kalla.
Amma ni fa ko, for my own irin opinion, tunda Soja Boy kana da, ina ji mutane suna cewa kana da rufin asiri, alhamdulillah kana da kuɗi. So bari ka ji abin da yake faruwa da influencer na TikTok na kudu.
Ban da kuɗi, ban da kuɗi, ina da kuɗi cin abinci
Kana ji? Akwai wani waƙa Salamu Alaikum da aka yi, zaka ga har mu yan arewa mun using wakan. Wallahi ba wai wani abu ba ne ya saka. Wani kuɗi ne da bai kai kuɗin da maybe yanzu kake kashewa kake wannan bidiyon da ba su da wani amfani ba. Aka rarraba wa Tsaya ka ji.
Waye ga miki ba su da amfani? Gashi kun fi kallon su.
Aka rarraba ma wa mutane wannan, mai followers kaza a raba mishi 5,000, mai followers kaza a raba mishi 50,000, mai followers kaza. A haka an using sounds ɗin nan mutane sama da fiye da tunaninka. Ka gane? So
Next one in zan yi zan baki
idan wannan kai ya fi maka abun da kake yi nan a cikin mutunci, mutanen mu ka taimake su, mai 3,000, mai 5,000 zai hau sounds ɗinka, mai 10,000, mai 30,000, mai 50,000 za a hau. Ka gane? Za ka yi trending ko ta ina kuma za a san ka. Amma wannan kuma mutum ko yana da bayi da mutunci, ka gane, irin ɗan iska ne, dole zai ji tsoron 'yan arewa ya hau wannan wakan. So wannan wakan in ma dan trending ne.
To baya jin tsoron Allah, yan arewa yake jin tsoro.
Eh?
Baya jin tsoron Allah, yan arewa yake jin tsoro.
No, ba wai haka baka gane, shine nace maka ko da mutum baya tsoron Allah, dole zai ji tsoron mutane. Ka gane, wakan kan nan ba za a yi view ba, wai ba za a yi view ba, ba za a hau shi ba. Amma in ka bi mutane kai normal wakan ka, waƙa babu batsa ba komai, wallahi mutanen da za su hau. Ga King Khalifa nan yanzu. King Khalifa in ya zo live zai raba 500K. Ya ce mutane su dan masa freestyle ɗin wakan shi ko baiti uku kai, mai 5,000, mai 10,000, har 50,000 yana sakawa. Wallahi ka je ka biyu, mutane 8,000 yanzu sun using sound ɗin shi.
That's good.
Ka gane? So idan ka zo ka kaga mutane 1,000 nan yanzu, kowane each person ka yi normal wakan ka ba na batsa ba. Ka ce mutum ya je ya using sound. Sannan in ya using sound ɗin nan, ya zo nan ya dan maka freestyle. Zuwa gobe ka bashi assignment, duk wanda ya haka za a bashi 5,000 5,000. Na rantse maka da Allah, Soja Boy, abun da zaka zo ka samu ya fi wannan trending din da kake yi. Trending din da zaka yi kana yawo ya fi, saboda baka san wannan abun kuma zai taimaki wani ba. Sannan trending din kuma ka same shi a cikin kuma siga mai mutunci.
To shi Next time idan zan yi, zan baki contract ɗin wannan abin sai ki.
Ka gane? Ni ba sai ka bani ba, a live ɗinka nan zamu iya zuwa mu yi, ka gane? Amma wannan shafa mata wannan ɗin, wallahi zamu ba bara a hau ba.
Kina ji?
Saboda na ga bidiyoyin da ake ta cewa duk wanda ya hau ma irin wannan, ka gane ai.
Shine ne ce next time idan zan yi, tun da ke kin san mutanen, sai in baki contract, sai ki kawo mana su duk sai su yi. Ba shikenan ba?
No, ba wai na san su ba.
Yanzu ai, you are the one
Mutanen ai kai ma ka san su, muna nan muna live da su yanzu haka.
Ya ki ji, you are the one suggesting this. Kina ji, you are the one suggesting wannan idea din. So I'm not gonna say no because it seems like you're giving me your opinion and I like that. So Next time idan zan yi din, you, it is your idea.
Yes.
I think you're gonna like implement it more.
Okay, you buy the idea. Thank you.
You're gonna implement it more than me. So in zan kawai zan kira ki, sai ku zo, sai mu zo nan duk yanda ya kamata a yi din sai. Is that okay?
Eh, amma to wakan babu shafa mata ɗan ƙasa. Eh.
Ina fa so ba. Ki dan Allah dan.
Dan Allah waƙa. No, ba za a yi, ka gane, normal waƙa za ka yi. Babu shafa mata wancan abun. Shine za a yi. Ka gane?
Zan saki sabon bidiyo ranar Friday insha Allah. Ku yi anticipating.
A wani irin anticipating za mu yi in dai baka ce shafa mata wani abu ba za mu yi. Ka gane?
Amma an ce za a shafa mata ba za ku yi ba?
A me ya kai mu tsakani da Allah. Muna ɗan rufa kan mu asiri.
To ba matsala.
Oh, yana shikenan.
Ba da ma zuwa can.